Bismillahir Rahmanir Rahim. Nur Albi, babi na 11. Ba ta son zuwa don ba ta da ra'ayin barin nan, don kuwa dukiya babu irin wadda baya sakar mata a nan, don ta ji daɗin rayuwarta, don haka ba ta ra'ayin zuwa ko'ina. USA bai da lokacinta tun da busy yake koyaushe. Haka ma ba za ta sakata ta yadda take so ba a can, saboda wasu ƙa'idojinsa da matuƙar yana gida dole ake kiyaye su. Ko da a nan ne kuwa ya zo, amma dai za ta gwada bin sa ɗin ko shekara ɗaya ta ga idan za ta samu ko da su ɗaya ne. Ko da sunan tsautsayi ya sadu da ita ta samu ciki. Idan ma bata samu ba, idan ya sadu da ita ɗin an gama mai wuya. Ciki ko ta ina ne zuwa zai yi. Tana gama wayar da take ta miƙewarta a gado. Sai dare ta fito ta zauna dining ta fara cin abincin daren, mai aikin ta kuma 'yan rahoton ta Siddiƙa tana tsaye gefenta. Bayan ta gama zuba mata abincin ta kalle ta cikin zaƙuwa da fargabar faɗa mata abin da take son faɗa mata. Ganin yadda Siddiƙan take ɗan satar kallon ta yasa ta kallon ta kai tsaye tana cewa, "Faɗa ko ma menene, dan na san magana kike son faɗa." Dan so ta ta waske da zancen, amma sanin MS Na'ima ɗin bata da sauƙi yasa ta ɗan gyara tsayuwa tare da ƙara matsowa tana rage sautin muryarta ta ce, Anna tafiyar da ta yi kwanaki tare da Turaki da zankaɗa-zankaɗan 'yan mata biyu ta dawo masu tsananin kyau, musamman ɗayar wadda da alama ita ce ƙarama, kuma kamar dai ba lafiyayya ba, likita gare ta kullum sai an zo gurinta. Haka ma da alama Anna na tsananin son ta don ko yadda take kiran sunansa a za ka gane. Sai dai babbar na ga kamar su Halima sun fi bawa girma, da alama ita ce ƙila Anna za ta kasa ƙarasawa ta saboda mummunan tarin da ya sarƙe NS Na'ima cikin tsananin firgici da baƙin ciki tare da zallar mamaki. Ruwa ta miƙa mata da sauri tana cewa, "Sannu, ki yi haƙuri, ban san zancen zai dame ki haka ba." Ruwan ta gama sha tana kallon Siddiƙar da jajayen idanuwanta da tari da kuma tashin hankali suka sauya su. Ta aje ruwan tana cewa, "A ina suke zaune? Me kika ji Annan ta faɗa a kansu?" A sashen da ke maƙale da Annan wanda yake kusan haɗe da nata. Ita ƙaramar wadda sunanta Laila ita na ji kamar Annan na ta yabanta. Kamanninta da matar aminin sa Turaki wadda ta rasu. Ita dai ina ga riƙo ta ɗauko ta saboda 'yar aminin sa ce, wanda duk ya zo kike cewa yana zuwa dubo sa. Ɗayar ce dai ban san komai a kanta ba, shi yasa nake zargin ita ce wadda Anna ake cewa za ta auro wasa. Dan bayan sun dawo a gurin securities na gate ɗin farko na ji kamar suna maganar an ɗauro aure da sa. Wallahi amma ban tabbatar ba. Na yi wani irin dannewar ƙirji take ji ta ɗaga wa Siddiƙa hannu tana cewa, "Ya isa kafin ki kashe ni. Dama ke bana samun labarin alheri daga gare ki. Kullum kika fara bani rahoto sai ciwon zuciya ya kama ni." Shiru Siddiƙa tai tana sake miƙa uwar ɗakin tata ruwa a ranta tana cewa, "Ke kika ce komai da komai na rinƙa faɗa miki." Miƙewa MS Na'ima ɗin ta yi ta dawo falo. Tana ƙoƙarin zama jikinta na rawa saboda duk mugayen labaran da Siddiƙa ke kawo mata rahoto a gidan ba kamar wannan. Wani zafi da ciwo take ji cikin zuciya da jikin. Ta yarda tabbas dama daga Anna har Turaki za su ƙaunaci 'yar Mahmud saboda tsananin ƙaunar da ke tsakaninsu. Don haka don an ɗauko 'yar Mahmud riƙo ba matsalar ta bace. Don ita ma ta san dole za ta nuna wa 'yar ƙauna da janta a jiki. Ko don wannan sabuwar hanyar kama Turaki da Anna ne ta ƙara samun durmiya cikin dukiyar gidan. Babbar matsalar ta da baƙin cikinta tare da takaicinta da damuwarta shine da yadda Siddiƙar ke magana, wadda ta san tabbas da wata aniyar akan Turaki Anna ta kawo ta gida. Kallon Siddiƙa take kallon ta tana jiran ta gama fitowa. Tashin hankalinta da ta shiga ta yi ta ce, "Mai sunan ɗayar? Don kuwa yanzu kai tsaye zan je na tambaya don ba zan taɓa yarda da wannan rashin ƙauna da kashe jin daɗin da koyaushe Anna ke sanya min ba. Ka faɗa min komai da kika ji kika sani. Kin zama mara amfani ko kaɗan da zaki ce min baki da tabbaci. Me amfanin ki a gurina idan baki da tabbaci akan duk wani abu da kika ga alamar cuta ce gare ni Zinat? Zan kira na faɗa mata baki da wani amfani ta zo ta tafi da ke." Cikin rashin abin cewa da faɗan uwar ɗakin nata da ta gama shiga tension da tabbatarwa, Siddiƙa ta haɗa zancenta don ba MS Na'ima da ta gama hawa sosai, saboda ita kam ko a mummunan mafarki ba za ta so barin gidan AMB Turaki ba, don haka ta ce.
Ɗayar matarsa ce, an riga an ɗaura aure, kuma saboda 'yan riƙonsu da suka ɗauko aka auro ta don ta kula da ita. A ce hannun matarsa take, kuma duk don saboda ba su da magajin gidan ne yanzu ita ce magajiyar Anna da Turaki. A haukace MS Na'ima ta ce, da farko uban wa ya hana ki faɗan komai kai tsaye kike faɗa min baki tabbatar ba? Siddiƙa, Allah ya kwashe miki da wannan mugun labarin naki. Wallahi ba zan yarda ba. Da an bani riƙon ne ban karɓa ba, da za a auro wata kawai saboda riƙo. Dan ita da ta yi riƙon ta riƙe har da tarin dukiyar da za a ba wa yarinyar kenan. To idan hakan ne ai ni ce na san taron Muhammad ɗin da Turaki. Miƙewa ta yi ran tana tsananin ƙuna. Za ta bige daga falon sai ga kiran Hajiya Zinat, wadda Siddiƙa ta kira daga nan inda take tsaye don ita ce kawai mai iya dakatar da MS Na'ima. Idan ranta ya ɓace, idanuwanta rufewa suke yi. A matuƙar hasalce ta ɗaga wayar. Hajiya Zinat ta ce, kar ki je ko ina yanzu, yi zaman ki, gobe da wuri zan zo gidan mu san abin yi. Kin san Siddiƙa munafuka ce, kar ki hau zancenta. Duka ki abin da za ki ƙarasa ɓata kanki a gurin Anne, tun da dama ba wani yin ki take yi ba. Idan ma daga gaskiya ne ai a ruwan sanyi za ki ƙwace riƙon yarinyar Muhammad ɗin ta dawo hannunki. Mu tare mu rinƙa nuna mata gata da ƙauna. Kin ga a sauƙi ga babbar damar mamaye zuciyar Annan da kuma ogan mai gaba ɗaya. Idan ma tafiyar ki ta USA gurin Turakin, saka ta gaba zaki ki je da ita can dan ma ya gani da idonsa yadda yake tsananin ƙauna da kulawa akan 'yar tasu. Haka Zina ta yi ta lallaɓa MS Na'ima ɗin har ta fasa zuwa sashen amarya, ba wai don ta sauko ko ta ji sassauci ko kaɗan ba a ranta, sai ma wani sabon zafi da tararin da take ji. Ta yi hanyar bedroom ɗinta ta shige ta bar Siddiƙa na mata sai da safe cikin girmamawa. Sai da ta shige Siddiƙan ta juya ta nufi dining ta fara kwashe kayan kai tana gyarawa. Sai ga kiran Hajiya Zinat. A ladabce ta ɗauka tana cewa, ita shige ba ta nan. Siddiƙa, abin da kika faɗa kin tabbatar da shi? Idan kika yi ƙarin zance don ki kare kanki daga Na'ima, ni kar ki min ƙarya, faɗan gaskiya. Sanin daga Hajiya Zinat har MS Na'ima halinsu ɗaya saboda aminan gaske ne yasa ta kuma faɗar abin da ta faɗa wa MS Na'ima ɗin. Dan ko gaskiyar ta faɗa musu cewa bata san komai akai ba yarda za su yi ba. Ƙarshe ma mara amfani za su kira ta, kuma tsaf za su iya korar ta su sauya ta duk da daɗewar da ta yi mai tsayi a tare da su. Shi yasa duk lokacin da ta ga gaskiyar zance ba ta fidda ta. Abinda ta san shi suke son rahotonsa take haɗawa ta faɗa. Shi yasa ma ta kawo har tsawon lokacin a tare da su. Sirrinsu babu wanda ba ta da sani dan ita ce 'yar aikin sirrinsu. Washe gari ƙarfe 11 Hajiya Zinat ta iso gida. Nan suka gama 'yan sirrancensu suka fito zuwa sashen Annan don gaida ta. Zaune Annan take a babban falonta tana waya da Turaki, wanda ya tafi Zurich wani aikin, yana waya da Annan cikin natsuwa da kamewarsa. Duk da mahaifiyarsa sosai take mutunta ɗan nata, so da dama saboda mutum ne mai haibar cika ido har nata ita Annan nasa. Cikin girmamawa suka ƙaraso suka zauna, masu aikin sashen Annan suna gaida MS Na'ima ɗin a matuƙar girmame, tana amsawa ba tare da ta kalle su ba. Sai da Annan ta gama wayar ta ijiye gefe ta kalle su fuska a sake ta ce, Zinat, kina gidan kenan? I Anne, yanzu na shigo. Na ce kafin na shige gurin ta bari na zo na fara gaida ke. Barka da rana Anne. Barka Zinat, ya iyali? Alhamdulillah Anne. Cikin girmamawa MS Na'ima tana kallon Annan a ladabce ta ce, Anna barka da rana. Jiya cikin dare na iso shi yasa ban shigo ba saboda lokacin na san kin shige ba kya fitowa. Murmushi Annan ta irin nasu na manya ta ce, ba komai ai ga gajiyan tafiya dama kin ɗebo. Allah ya muku albarka duka to. Firar rashin makama MS Na'ima ke ɗan yi wa Annan cikin girmamawa. Annan na tankawa a hankali tana duba saƙon wayar ta na admission ɗin Sa'ada da ya fara samuwa kafin na Laila, da sai an haɗa da mai sake koya mata wasu abubuwa. MS Na'ima na cikin magana Laila ta shigo falon sanye cikin riga da skirt na Grand Super da ta fitar da yanayin shafaffen cikinta da tudun ƙirjinta, sai hips ɗinta da suka ɗan fito. Da yake ɗinkunan su kaf a nan Abuja ake musu komai daidai jikinsu ake musu, fuskar ta fayau, sai hasken fatar ta da ke ƙaruwa.
Kanta red turban hula ce da bata rufe duka ba, sai ƙamshin turare take yi mai sanyin daɗi. Wuta MS Na'ima ta ɗauke tana hiɗiye wani mugun yawu tare da ɗan rikicewa da abin da take faɗa. Idanuwanta ga baki ɗaya babu wani basarwa ta zuba su akan Laila wadda bata lura da su ba. Hanyar kicin ta nufa gurin aikin abincin ranar da ta bar wa Halima ta duba mata. Hajiya Zinat kanta sakin baki tai tana kallon Laila. Mamaki na neman kashe su. Duk kyau da wayewa tare da buɗewar ido irin nasu na tsofin 'yan duniyar da suka gama buɗe ido a yawon jin daɗi da daula, sai da suka tabbatar ba kushi yarinyar kyakkyawa ce. Zuciyar MS Na'ima bugawa take neman yi. Ba shiri ta buɗe baki yana rawa za ta yi magana. Cikin yanayinta duk ya sauya zuwa firgici. Hajiya Zinat ta yi saurin kai hannu za ta dafe ta, sai Anna ta riga ta da kiran sunan Laila kai tsaye. Da sauri suka waiwayo suka kalli Annan a tare lokaci ɗaya, suna sake mai da kallon su kan Laila. Take wata ɓoyayyar ajiyar zuciya ta zo musu. MS Na'ima na sake maimaita sunan Lailan a fili. Hajiya Zinat ko sakin fuska ta yi sosai tare da sakin wani faffaɗan murmushi tana cewa, "Masha Allah, yarinya kyakkyawa. Anna, baƙuwa kika yi ne?" Bata ƙarasa ba MS Laila ta saki zancen da ya sa Anna kallon su da idanuwanta cikin ɓoye mamakin ta jin ɗin Na'ima na cewa ita ce Laila 'yar Muhammad da aka ɗauko mana saboda ba yara a gidan. Tsit Hajiya Zinat ta yi cikin tsananin takaicin aminiyar tata da koyaushe ba ta iya danna zance ko ɓoyewa, shi yasa komai nata yake gashi nan. Idan ba don ita ba ma da yanzu ba sauran labarin Na'ima a gidan Turakin wallahi. Boyayyen tsuki ta ja cikin ranta na takaicin Na'ima, amma a fili washe baki ta tana sake kiran Laila cikin bayyanar da ƙauna a fili ta ce, "Masha Allah, sannu da ƙoƙari Anne, wallahi kam an yi dabara, gida da yara yana da daɗi. Gashi dama Na'ima na ta tunanin samun ɗan da za ta riƙe, ai shi kenan an huta." Murmushi Anna tai sai kawai ta ce, "Ai yanzu gashi nan mun samu ƙarin yarinya cikin gidan, sai ku yi addu'a daga kan yarinyar Allah ya buɗe mana haihuwa a gidan, yara su yi ta zuwa masu albarka." Amin suka amsa bakunan su ɗauke da murmushi, kafin cikin kulawa Anna ta kalli Laila da ta ƙaraso gurin ta ce, "Laila, ki gaida manyanki, matar Turaki ce da ƙawarta." Cikin ladabi ta buɗe baki da muryarta mai sanyi ta gaida su. MS Na'ima ta yi saurin cewa, "Anna, Laila na da natsuwa gaskiya, amma dai gurina za ta zauna ko?" Murmushi Annan ta yi tana cewa, "Za ki iya riƙon nata ne?" Anna, akwai wanda ya kamata ya riƙon wanda yake matsayin ɗa tamkar ɗan da Turaki ya haifa kamar ni? Insha Allah zan kula da ita na bata gata tamkar ni da Turakin ne muka haife ta. Cikin wani yanayi na ganin wautar Na'ima, Anna ta saki murmushi tana basar da zancen da kallon ƙofar da Sa'ada ta fito tana sanye da doguwar rigar lace ɗin da ya kwanta, bai da nauyi ko kaɗan saboda kuɗinsa. Pink kala da yake tafi Laila son ƙyale-ƙyale har da siririyar sarƙa a wuyanta mai kyau, gashi girmanta akan Laila ana ɗan ganewa saboda jiki da tafi Laila. Kallon Sa'ada MS Na'ima ta yi da kyau ta tabbatar da ita ce kishiyar tata wadda ta kutso rayuwarta da abin da ta fi so da ƙauna a rayuwarta, wato kuɗi da Turaki. Ita ce wadda ta kawo kanta a cikin masifar da bata san kalar haɗari da girmanta ba. Ɗauke kai ta yi kamar bata ga Sa'ada ɗin ba, don kuwa wannan koda bata isa haihuwarta ba ta isa yin ƙanwar ƙarshe sosai da ita. Don wannan ma ta san auren Anna ne ta yi sa. Amma Turaki ko ita da take macen da ta gama zama mace ta ko'ina, ga kyau ga jiki mai kyau da ilimi da wayewa da komai, bata gama zama shi ya zama ita ba, bare wannan da ita da wannan 'yar Lailan ba wani bambanci. Hajiya Zinat ma yi ta yi kamar bata ga Sa'ada ɗin ba, wadda ganin ta yasa suka ji duk zafin su ya rage, saboda ɗan wannan ba abin ɗaga hankali ba ne, don kuwa ba lalle ma Turakin ya ɗauke ta mace ba sai dai 'ya ko 'yar riƙo. Anna da ta gabatarwa da suka yi wa Sa'ada da ta gaishe su cikin mutuntawa tana satar kallon MS Na'ima da aka ce matar Turaki. Duk sai jikinta yake neman mutuwa, don kuwa a kallo ɗaya ta san MS Na'ima ba ƙaramar mace ba ce, ga kyau ba laifi ga gayu da komai ma. Laila dama ta wuce kicin tuni, don haka ita ma tana gaishe su kicin ɗin ta nufa. Ko bayan ta babu wanda ya samu damar bi da kallo, sai Anna da ta kalli MS Na'ima ta ce, "Dukkaninsu tamkar 'ya'ya suke gare ni, za su zauna da mu har abada insha Allah. 'Yar riƙona da aure kawai zai raba ni da ita, amma ɗayar kamar yadda na ga alama sun nuna kin samu labarin matar mijinki ce. Turaki.
Bai faɗa miki ba ne saboda shi ma kai tsaye auren ya zo, kuma ni na ce ya bari zan sanar da ke, sai gashi kika yi zaman ki Lagos, sai yanzu da kika dawo. Don haka kamar yadda kika gani yarinya ce ƙarama a kanki sosai. Ina fatar ba za ki wani damu ba, za ki zauna lafiya da ita, kamar yadda na tabbatar da za ta baki girman ki sosai. Zina ta sake faɗawa, ta sake yi wa ƙawarta ta nasihar zama da kishiya, musamman miji irin nata da baya ƙaunar fitina ko kaɗan. Murmushi Hajiya Zinat ta nuna ba komai, ai tunda ma yarinya ce kuma ma ai kamar ba guri ɗaya suke zaune ba. Da wannan suka tashi suka baro sashen Annan har da kiran Laila. Hajiya Zinat ta yi suka yi sallama cikin kulawa. Anna dai bata sake bi ta kansu ba. Bayan fitar su MS Na'ima su hawayen baƙin ciki da takaici ne suka silalo mata, dan ta gama tabbatar da kishiya aka yi mata. Turakin da bata taɓa ɗanɗana kayanta ba shine za a kawo mata kishiya, dan yana samun lafiya a rasa waye zai fara samun rabon da shi. Wallahi ba za ta taɓa yarda da wannan dakon wahalar da ta yi ba. Ba Sa'ada ba, ko uwar Sa'ada ce ba za ta bari ko inda inuwar Turaki take ta kusanta ba, bare har ya rinƙa tunawa da ita da wani aurenta. Duk yanda MS Na'ima ta so kar ta yi kishin Sa'ada kasawa take yi, sai dai kamar yadda Hajiya Zinat ta faɗa mata dannewa kawai take yi, ba ta wani nunawa, sai dai ko inda Sa'ada take ba ta kalla, saboda duk iya ƙanƙantawa ta gama ɗaukar Sa'adan a ƙasƙance, ganin har da ilimin boko mai ƙarfi sosai ba ta da shi. Don haka sai suka fi mai da hankali akan Laila, wadda cikin kwanaki kaɗan MS Na'ima ɗin ta gama fahimtar irin ƙaunar da Anna ke yi wa Laila. Ga Lailan na da wuyar sakin jiki da mutane, don haka tuni ba ita ba Hajiya Zinat ba suka mai da hankali sosai kan nuna wa Laila kulawa sosai. Musamman MS Na'ima ke janta a jikinta tana mata siyayyar kayan 'yan gayan 'yan mata, 'ya'yan manya, duk da Anna babu abin da ba ta siya musu na duk wani abin buƙata. Amma da yake MS Na'ima wayayyar 'yar gayen gaske ce, sai siyayyar da take yi wa Lailan yana sake wanke Lailan. Anna sai kawai ta kawo ido ta sake saka wa Na'ima, don ta gama gane manufarta ta son a bata Laila, don samun damar da tafi wadda take da ita yanzu akan dukiyar Turaki. Murmushi kawai take yi na ganin wautar Na'ima. Sau da dama idan ta ga yadda suka ta karkare akan dole ƙaunar Laila suke yi ba kuma ganin rashin sanin zai sa ba za ta taɓa cutar da Laila ɗin ba a yanzu. Don haka sai ta bar komai a hakan. Yanzu sai ma ta ba da fuskar da MS Na'ima ɗin ke ɗaukar Laila tana fita da ita. Laila ba ta sakewa da MS Na'ima sam ko kaɗan, saboda sanin matsayinta na kishiyar Sa'ada. Ba ta son jawo wa Sa'ada matsala, sai anta Sa'ada ɗin ta nuna mata ba komai, ai hakan shi zai sa a zauna lafiya kowa da kowa. Da aka MS Na'ima ta ja Laila sosai jikinta, har dan dole Laila ta fara sakewa da ita. Dan har cikin ranta so take ta cusa ƙaunarta mai ƙarfi a zuciyar Laila, ta yanda za ta ɗauke ta tamkar uwa ta ko'ina, yanda Turaki zai sake musu komai yanda ya kamata, tunda ta rungumi 'yar kamar ita ta haifa. Sa'ada ta fara zuwa makaranta tuni a 100 level, ta kuma fara tana karantar biology, kuma ba laifi ta fara sabo da makarantar da 'yan friend ɗin da ta fara tsirarru, ga uwa uba surutu da manyan designers kaya da ta saka. Ga hankalinta tuni ya gama kwanciya, don Laila ta samu lafiyar ta cikakkiya, ita ma karatun za ta fara. Amma MS Na'ima ta dage akan ita ba za a saka ta a nan Abuja ba, da ita za ta tafi USA. A can za ta saka ta karatun kafin su tashi dawowa Lailan ta gama insha Allah. Idan ma har ta tashi dawowar Lailar bata kammala karatun ba, za ta jira ta ta kammala, ko kuma ta bar ta a can ta dawo tunda Turaki na can, ga Met a gidan kuma. Da wannan ba musu Anna ta amincewa tafiya da Lailan, wadda da farko ta ɗaga hankalinta, amma Sa'ada ta lallashe ta tare da sanar da ita Anna ta ce a can kusa suke da gurin su Abba. Za a rinƙa kai ta tana dubo Abba da Momi tare da ba ta ƙwarin gwiwar karatun shine zai tallafi rayuwarsu da ta iyayensu insha Allah. Don haka ba don taso ba haka ta amince, musamman da Anna ta zaunar da ita ta rarrashe ta akan Turaki na can. Don haka kar ta ji tunda ya san matsayinta a kansa na dolenta. Haka ma dai maganar ganin Abbanta shine yafi komai ba ta nutsuwa da tafiyar, wadda ta kasa gane dalilin da yasa MS Na'ima ke son ta haka bayan ita ɗin ƙanwar kishiyarta ce. Amma idan ta tuna wasu daga nasihun Anne sai tana yadda da akwai sauyin da Allah ke kawo maka na rayuwa da ba sai ka tsaya wani tunanin ba bayan gode masa. Da wannan aka hau shirin tafiyar su USA. MS Na'ima farin cikin tafiyar take ji sosai, musamman ta kalli Hajiya Zinat tana zara siririyar sarƙar white gold ɗin da ke wuyarta da suka dawo daga gama har haɗa bayanan komai na manyan stores da ta bar wa babban ɗan Hajiya Zinat ragamar ci Da kulawa da komai ta ce, "Zinat, ki sake yi wa Siddiƙa sabuwar huɗuba saboda tana min hauka a can, ko kuɗin tiket ɗin dawowa ba zan siya mata ba, zan koro ta. Don kuwa ba na son duk wani abin damuwa ko ciwon rai a can. Hutawa na je yi da mijina." Murmushi Hajiya Zinat ta tana aje wayar ta da ta gama amsawa ta ce, "Idan hankalinki bai kwanta ba da haukarta, ki bar ta mana a samo wata ki je da ita. Na zuwa da itan zai fi, saboda Laila da ita ta sani za ta fi jin daɗi idan aka je da mai mata hidimar da ta sani tun a nan, saboda kin ga turancin ba wani jinsa take ba, don haka masu aikin can za su yi mata wuyar mu'amala. Shi yasa saboda ita kawai zan je da Siddiƙar. Don haka idan ta min abin da zai saka min ciwon zuciya, rataye ta zan yi, kowa ma ya huta." Ta ƙarasa faɗa da ɗan takaicin halayen Siddiƙar, duk da su ne suka saka ta ƙware a munafurcin da gulmar, don kawai ɗauko musu kowane irin zance. Dan gyara zama Hajiya Zinat cikin isa tana cewa, "Lailan ma sai an yi wa Siddiƙar faɗan kiyaye abin da take so da wanda ba ta so, dan za ta iya kwafsawa tun da munafurci kawai tafi ganewa a kai." Wani lafiyayyen murmushi MS Na'ima tai tana ɗaukar face wipes ta ƙara da Neutrogena makeup remover a kai, ta fara goge fuskarta tana cewa duk hankalinta za ta yi ta bari ne, don kuwa amfanin dagewa da tafiya da Laila shine zan fake da karatun nata na ƙi dawowa, dole yanzu za mu zauna kamar kowanne ma'aurata. Gani gashi a gida ɗaya, gari ga 'yan riƙo, duk ihun Anna da damuwarta akan rashin haihuwa dai yanzu zan huta, tunda burinta ya cika ta aura masa gagari. Don kuwa ko ganinsa ita Annan ba za ta yi ba bare juyar matar da aka aura masa, sai dai ta ƙaraci karatun bokon ta ta gama ta yi gaba, ta samu bokon ko shi ta ƙaru da shi, ta je ta samu wani mijin. Turaki kan ba na yara ba ne, ita kanta da ta ji komai ta isa ba ta gama saninsa ba, bare wadda ya isa haihuwa. Dama duk tsanani kam kar ki yi sake ya dawo baki gama saka shi a kwana ba da sisi na da komai, tun daga ke da 'yar Muhammad a hannu, kowa san irin aminci da ƙaunar da ke tsakaninsu. Don haka kin san tun da suka ɗauko 'yarsa duk wanda ya so ta shine nasu. Tun da gashi yanzu Anna ta dawo tana sake miki sosai saboda Laila. Don haka turakin ma kar ki yi sake, gwara ki nuna masa da gaske kike, ke ce uwarta yanzu. Wani murmushin ta yi kawai ba tare da ta ce komai ba, don kuwa kamar an yi komai an gama ne. Bayan dogon shiri da tsare-tsare da jirgin su ya ɗaga zuwa USA. Inda Laila take zazzaɓi da mutuwar jiki suka same ta, na yanayin da ta samu kanta a jirgi. Doguwar tafiya, duk da wannan shine karanta na biyu hawa jirgi, bayan wanda suka shiga zuwansu Abuja tare da Anne. AMB and ALT Palm Rep AB Turakinos Buckhead, Atlanta, Georgia. Cikin wata Black Audi A8 aka ɗauko su daga airport zuwa gidan wanda Laila bata wani damu da yanayin tsananin tsaruwarsa da sabuwar duniyar da suka zo ba, saboda yanayinta ba ta jin daɗi. Zazzaɓi sosai ne a jikinta duk da tana daurewa. Don haka suna shigowa gidan aka nufi lafiyayyen ɗakinta da MS Na'ima ta sa aka gyara mata shi. Daga shigowar tasu aka ja luggage ɗinta zuwa can. Ta ce Saddiƙa ta kula da ita, ita ma za ta huta tana jin gajiya. Ta ɗaga wayarta da tun a mota ta saka layinta na ƙasar ta kira lambar A Abdul da suke tare da Turaki a ofis yana masa bayanin wasu takardu. Ya saci kallon Turaki da ke zaune, ya yi crossing dogayen ƙafafuwansa cikin wasu irin ash Alexander Amosu Vanquish. Fuskarsa da fararen idanuwansa na kallon sikirin na Apple iPad Air da ke gabansa na bayanin da A. Abdul ke masa. Wani kiran ne ya kuma shigowa, ya kuma kallon Turaki da tun kiran farko bai ɗago ba bare na biyun. A natse A. Abdul ɗin ya dakata da faɗin, "MS Na'ima ce take kiran, should I take the call ko na ci gaba?" Agogon hannunsa da ke ɗaure a hannunsa ya fara kalla, ya ga lokaci ya san ta iso. Kafin ya ɗago ya kalli A. Abdul ɗin da ke kiran umarninsa ya ce ya amsa kiran. Juyawa ya fice daga ofis ɗin tare da ɗaukar wayar cikin bata nata girman ya ce, "Barka da isowa." Kai tsaye ko gaisuwarsa bata amsa ba ta ce ya turo mata likita, ta zo da yarinya ba lafiya. Tana gama faɗar hakan ta kashe wayarta. Sai da ya fara kiran Dr. Noah ya sanar masa kafin ya kashe, yana mamakin inda ta samu yarinyar zuwa da ita. Ya koma gurin Turaki yana barin tunanin zancen. Duk yadda take da sani ba laifi akan kayan gidajen masu kuɗi yanzu saboda rayuwarsu ta Abuja.
Nan sai da ta raina kanta, don komai na gidan wata rayuwa ce daban. Toilet ɗin komai nasa tsarinsa daban yake. Na haka sai da Siddiƙa ta haɗa mata komai na ruwan wanka masu ɗumi sosai ta yi wanka. Ta fito sanye da white bathrobe wadda za ta shiga toilet ɗin aka kawo mata su sababbi a jere kusan guda biyar, kala daban-daban. Sai dai dukansu ba wasu masu tsayi ba ne. Dole ta sanya ta fito, har lokacin Siddiƙa na ɗakin tana ƙarasa jera mata kayanta a closet, wanda ba su da wani yawa. Dan ɗin Na'ima ba ta bar ta ta zo da wasu kayan ba sai an zo nan. Ko ina ɗakin ya ɗauka ƙamshin turare da ke aiki, sai sanyin AC da Siddiƙa ta rage mata, sanin akwai zazzaɓi tare da ita. Kan couch ta zauna ta jira Siddiƙa ta gama jera kayan ta fice. Kafin ta miƙe jiki a mace ta ɗauki wata doguwar English gown da Siddiƙar ta bar mata kan gado ta saka, sai ƙaramar hula mara nauyi. Cikin ƙarfin hali ta yi sallolinta da aka nunar da ita gabas. Tana gamawa zazzaɓin ya ci ƙarfinta sosai ta kwanta a gurin kenan sai ga saƙon zuwan dakta. Dole a haka Siddiƙa ta kama ta suka fito zuwa main hall na gidan, ma'ana babban falon farko. So saurare, bari mu.